Saka ni inda ban yi zato. Na yi ritaya a so masoya ku yi haƙuri. Da safiya na Litinin washe gari, na tashi 8 da niyyar zan shiga cikin gari. Dukan jiki bai da ƙarfi, gashi ina ganin jiri. Aminu waya wurin aiki wai na yi sauri. Na fita bakin hanya mai mashin na tare. Na ce ya kai ni wurin aikinmu ina sauri. Ina isa na sauka sai ga wani kiran waya. Ko da na ɗauka muryar mace na ji da kalma ɗaya. Ta ce da ni, Zaradin, ga wata tambaya. Da jin haka sanan na tsanance tambaya. Ta ce da ni tana so ne mu yi soyayya. Na jinkiri maganar ta na yi wa jayayya. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, sai na kashe waya. Bayan minti 2 sannan sai ta ƙara kira. Na ce da ita, baiwar Allah, ke ki saurara. Ta ce mai zafi kai wata ne na zama zara. Ta matsa mini babu shirin soyayya muka fara. Kullum tana kira na a rana ya kai so 9. Ko guda ɗaya ban daga shi tun da ina lura. Wanda ban sani ba ya zuciya za ta kai bara. Ta aron waya ta kira na ɗauka ina tsoro. Tana da niyyar haka ta rasa ta ina za ta fito. Indai har ina wasu matatan banza na samu hoto. Ta nuna min ita yar da fita mai mulki ce. Jihar Maraɗi can ne suke kujera na akwai zance. Ta tura hoto a WhatsApp sai ta ce wai da ni ita ce. Sannan ta ce da ni gumamanta ita ɗaya ce. Bata da kowa sai mamanta, babanta ya mace. Waya ta ƙarshen shekaran jiya ne da daddare. Da kwanan jiya ba mai waya ba, wai mene ya tare. Na tura da text, hello baby, jiki bai bani ba. Matar aure ce ashe, yau ya zanayi. Ta gudu ta bar gidan mijinta, ina ta tafi ne. Ta sa iko suna kirana ya aka yi. Suna nema na tunanin su wai tana gona ne.